على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo 5 ga watan al-Muharram shekara 1446 shekara hijiriya, wadda take daidai da 11 ga watan Yuliyo shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka shigo wannan sabon shekara, muna fata ya Allah ya ba mu duka alheri da rahama da ke cikin wannan shekara.
Amin.
Kuma ya nisantar da mu daga dukkan wani fitina da musiba da ke cikin wannan shekara.
Amin.
Allah ya nuna mana ƙarshen wannan shekara cikin lafiya da imani da ayyuka na ƙwarai.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa.
Amin.
Ya shirya muna shugabanninmu gaba ɗaya.
Amin.
Kuma ya riko da matasanmu, ya nuna musu hanya mafi daidaiciya.
Amin.
A wace aya muka tsaya ne?
Aya za mu tashi aya ta 28. La'in basatta.
La'in basatta. To a karanta da yadda yake ta baya tun da haɗe suke. Watlu alaihim.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
La'in basatta.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
To alhamdulillah, mun tsaya wannan sura aya ta 20, suratul ma'ida aya ta 28, amma mun koma baya kaɗan domin kissa ce ake magana game da naba labarin 'ya'yan Adam guda biyu, ibnai Adam. Watlu alaihim naba ibnai Adam bil haqq. To annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ka karanta musu labarin 'ya'yan Adam guda biyu bil haqqi, da gaskiya, ay muwafiqan lima thabata fi kutub al awwalin. Ina kenan?
والمقصود بالقصة.
Aw thumma dhakara qissatan ukhra. Bayan Allah ya ba mu maganar kisar Bani Isra'il da yadda suka yi baran-baran da annabinsu, suka yi dama suka yi hagu, kuma ya la'ane su, ya ce Allah rabani da su, mutane ne fasikai. Kuma Allah ya doka musu shekara 40 cewa suna ɗemowa cikin daji, ba za su gane Baitul Maqdis ba, balle su shige shi da yaƙi. To yanzu Allah zai ba mu wata labari tubayyinu anna irtikabi akhaf dhanbin amdan. Duk wato Allah zai ba mu labarin kissan cewa irtikab shine mutum yayi wato zunubi mafi ƙarancin zunubi amdan, amma yi shi da gangan, ya tarattabu alaihi irtikabi kaba'ir. Wannan zunubi wanda ke ƙarami, akhaf, wanda fi karanci, in ka yi shi da gangan, ba don tilas ba, ba don mantuwa ba, kana yin ƙananan zunubai za su zo su kai ka ila kaba'ir, irtikabi kaba'ir. Mutum zai zo yi aikin manya-manyan zunubai thaqila, mai nauyi, kuma ya samu takhallus minha, sannan kuma ya zama da ƙarshe mutum yana dama ba zai iya kukuta daga wannan zunubi mai nauyi wanda yake babba ba minha. Fa qala, Allah ke ba mu labari, ya kai annabi, ka gaya musu ko ka ba su labarin ko ka karanta musu labarin ‘'ya'yan Adam guda biyu, Habil da Qabil, da gaskiya yadda yake na daidai da littafansu, li ya'rafu sidq nubuwata, domin su san gaskiyan annabcin kan muta'alliq bi watlu. Iz qarraba qurbana, duk lokacin da kowa ya ba da baiko zuwa ga Allah, ila Allah, wa huwa kabshin lil Habil, Habil ya ba da rago, wa zar' li Qabil, Qabil ya ba da Shuka, domin wannan makiyayi ne, wannan mai shuka. Fataqabbala min ahadihima, sai Allah ya karɓa daga ɗayan su, wa huwa Habil. Bi anzalat bi nazalatin nar, wata ta sauko min samai, daga sama, fa akalat qurbana, ta ce wannan ta ƙone wannan ragon, Allah ya karɓa kenan. Walam yataqabbal min al-akhar, amma ba a karɓa daga ɗayan ba, wa huwa Qabil, shine Qabil. Fa ghadiba, saboda kai hushi, wa adjar al-hasad wa admar al-hadath, sai koyi hasada fi nafsihi, a cikin nafsihi, ila an hajja Adam, sai da Adam ya ubansu Adam ya tafi haji, sai aka bar shi da ɗan uwan shi, alhali a cikin zuciyar shi akwai hasada. Hasada tana zuwa in ka ga ni'ima a ɗan uwanka da ke ba, kuma wannan ni'imar Allah ne ke ɗaukakawa, Allah ne ke zaɓa. Wallahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah ya fi sanin da yake ɗaukaka wanda yake so. To in hasada ta shiga, sai da ya bari Adam baya nan, qala la aqtulanna, qala lahu, zan kashe ka. Qala lima? Qala litaqabbal qurbanaka duni, domin ku Allah ya fifita ka, ya karɓi baikonka duni, amma Allah bai karɓi nawa ba. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi kuma Habil sai ce to Allah na karɓa ne minal muttaqin. Wannan ka sani Allah na karɓa daga mai takawa. In kana takawa, in dai ka san kai abu lillahi liwajhillahi, ba dan ayaba ka ba, ba dan wani abu, ka san kai shi liwajhillah, to kana da yaƙini insha Allah Allah zai karɓe shi, domin inna ma taqabbalu Allah minal muttaqin. To ya ce ma Allah ke karɓa, la'in yani lamul qasm, kuma ya rantse mishi, lalle ina rantsuwa, la in basatta, lalle in ka mika hannunka, madatta ilayya yadaka litaqtulani, in ka mika hannunka domin ka kashe ni, ma ana bi basiti yadi ilayka liaqtulaka, ni ba zan mika hannuna ba zuwa gare ka, liaqtulaka, da in kashe ka, ni akhafu Allah rabbal alamin, domin ni ina tsoron Allah ubangijin talikai, fi qatlika, da kashe ka. Mumuni kenan. Inda kai zaka kashe ni, to ni ba zan kashe ka ba. In zaka mika hannunka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Domin me? Wanda Allah ya bashi ɗaukaka akan mutane, kuma Allah ya bashi falala, me yake bukatun ya kashe mutane akan me? Mai neman kisa, mai neman kashewa shine wanda yake da hasada a zuciyar shi. Kun ga yanzu a Gaza, da Yahud da mutanen Gaza, suwa yake da hiqd da hasada? Yahud suke kisan kisa. Wayancan kuma sabirin, suna rama jihadi, domin a shari'a mun rama jihadi wannan wajibi ne. To amma duk mai neman kisa, mai hiqd. Kun ga Sardauna yana zaune Nzeogwu, an ce Nzeogwu da za su fita daga NDA, kamar NDA a Ingila, su Sardauna sai da suka je passing out parade nasu. Ya san shi haka, ya san shi, domin officers ne duka sun san su. Babu kuma wani abu, mu hadda lokacin da muka shiga soja, har mu lokacin da muka shigo soja, ba wani abu da gwamnati ba ta yi ma officer, babu shi. Komai ana musu. Amma duk da haka, don hasada, don ƙiyayya da zalunci, mutumin nan yana ganin in ya kashe mutumin nan zai biya buƙata. Suka kashe Tafawa Balewa, su Mai Malari, shi kuma Dimka ya zo ya kashe Murtala, soja da soja. Gideon Orkar ya zo ya yi ƙoƙarin ya kashe wa Babangida. Allah kaɗai ya sani ba Abacha wa ya kashe shi. Allah kaɗai ya sani Yar'adua Umaru ya kashe shi. Domin shi Yar'adua da yake rashin lafiya, ni na same shi da ya kwanta a Saudi Arabia na farko kafin ya koma. An duba duka jikin shi gaba ɗaya, ba wani abu da aka samu na ciwo, ba kansa, babu wani ciwo fa, amma sai jinin fashi shi na sai ɗauke. Sai daga baya da aka shi Yasir Arafat, sai aka gane akwai wata guba in an ba mutum za a nemi jikin shi, likitoci ba san gubar ba, a duba jini, a duba komai.
Lafiya lau, amma tana tana kashe. Muna tsammani shi aka ba shi ya mutu. To me yasa suke kin mu? Me yasa suke kin mu? Me yasa ba mai son mu da alheri? Domin hasada da wata ni'ima da Allah ya bamu. Allah ya bamu ni'ima fa, duk abin da Allah ke wa ɗan adam a duniyan nan ba abin da bai muna ba, babu shi. Ya ba ku ƙasa tajri min tahtiha anhar, gari ba Kaduna nan, gari ba akwai da muka je Lokoja, gari ba Niger, gari ba Benue, sun zo sun haɗu sun zama gashi confluence. Wannan ƙasashe na neman wannan ƙasa. In ana yanzu irin da ake daminan nan, in kai inda kana cikin jirgin sama za ka tsammani wani carpet ne kore aka shimfiɗa. Ga dabbobi Allah ya bamu, ga jama'a Allah ya bamu, sannan mafi abubuwa kuma Allah ya bamu addinin me? Bayan kuma addinin musuluncin nan kuma bayan shekara ɗari ɗari Allah na kawo muna malamai salihai wanda ba duniya suke so ba, su ce muna ga campus, ga alƙibla, su ce ga bid'ar da ta shigo muku a gyara ta. Ihya'us sunna wa Ikhmadu Izalatul biɗa wa Iqamatu. To me kuke so? Komai. Sannan ka duba duniya, in ka duba atrafa gefen duniya, kaga Allah ya aika musu iska, iska fa ta zo ta kwashe gari. Allah ya aika musu girgiza ƙasa, Allah ya aika musu ambaliya. Mu da muke tsakiyar duniya, mai Allah ya bamu? Aminci wal istiqrar. Yanzu Japan suna can yanzu haka kowa hankalin shi ta kowane lokaci za a iya girgizar ƙasa. America su kuma suna tsoron iska, typhoon, iska ta zo ta halaka su. Haka suke mufa ga aminci. Saboda haka shi yasa ake hasadan mu. In akwai wani abu da Allah ya jarabe mu da shi, kuma ya ba mu shugabanni. In ai maganar Sardauna shugaba ne, Tafawa Balewa shugaba ne, Allah ya fito da Murtala shugaba, ga sunan duk shugabanni Allah ya ba mu. To amma me decapitation ake yi, da shugaba ya zo sai a gama da shi, da shugaba ya zo sai a gama da shi. To ita wannan aya tana magana ɗayan Adam, uba ɗaya uwa ɗaya, ciki daban-daban, hasada. Allah ya karɓi ƙurban na wannan, ya ƙi karɓar na wannan. Dan mai? Domin wancan muttaqi yana tsoron Allah. Da Allah ya ce a bayar, domin suna rikici ne a wani kissa tana cewa rikici suke cikin wannan da kowane ciki ana yin yan biyu ne, mace da namiji. In ya so inda ake aure, sai cikin wannan da mijin wannan na cikin nan da macen wancan sai a haɗa su, maimakon a haɗa 'yan ciki ɗaya aure. To kun ga tun lokacin farkon bani Adam ma ba a son 'yan uwa suna auren juna, sai aka bambanta da ciki. To shikenan Qabil sai aka haife shi da yarinya mai kyau, shi kuma Habil ta tashi da mima ba ta da kyau. To Qabil ne kamata ya aure ya tagwayen Habil, to amma ba ta da kyau. Ya ce a shi tashi yake so. Za ka ce to a ƙaddama ƙurban, kowa ya kawo abin da ya saba na aikin shi a gai wani Allah zai zaɓa, wanda Allah ya zaɓa to shi zai riƙe matan. Suka ƙaddama, sai Allah ya karɓe na Qabil, na Habil. To shine sababin hasada, sababin ƙoƙarin kisa, ya je kashe shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya, ya ce za a zo wani zamani, za a zo wani zamani kuma Sahabbai sun fassara shi ma tun su ne, tun lokacin su ne. Wanda yake zaune ya fi alheri akan wanda yake tsaye, wanda yake tsaye ya fi alheri akan mai tafiya, mai tafiya ya fi alheri akan mai gudu. Mana duk lokacin da kai nisa daga haraka ya fi alheri akan wanda ya fi ka. Wannan kinaya ne na za a zo a yi fitina da tashin hankali da faɗa tsakanin sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun ya auku. Shi ne Annabi alaihi salatu wasallam, wani sahabi yake tambaye shi, to in wannan lokacin ya zo sai na samu ɗan uwana ya zo ya biyo ni har cikin gidana yana so ya kashe ni, ya zan yi? Sai Annabi ya ce mishi, kun ka ibn Adam, ka zama kamar ɗan Adam. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ka bari ya kashe kan ma, in dai musulmi ne ɗan uwanka ba wani dalili yake so ya kashe ka, to da kai faɗa da shi ka kashe shi, to haka ka sallama. Domin zai kashe ka ne ba wai dan ya zo in satan kayan ka zai yi, a'a, wannan man qutila duna malihi fa huwa shahid. Irin wannan faɗan da ake yi kamar yanzu Kano ga sarakuna biyu ko, in faɗa ya ɓarke fa, in kana da imani kakka yadda ka shiga wannan faɗa abadan, kakka yadda, har ma in gara ma ya kashe ka da daga shiga wannan kada. Domin wannan faɗa in an yi shi, alqatil maqtul finnar. Domin in aka tambaya Nabi ya maganan wanda ya kisa, eh to ya kisa, to wanda bai yi kisa ba fa ya maganan shi? Wa balal maqtul? Yace shi ma harisun ala an yaqtula akhihi, shi ma yana niyya ya kashe dan uwan shi. Ashe niyya kawai, niyyan kisan dan uwanka ya isa ya kai mutum wuta. Domin kai ma da ka samu sarari da me ka kashe. To shi yasa nake cewa wannan yaƙin da yake faruwa a ƙasar nan yaƙi ne na ƙabilanci. Yanzu dai ya bayyana meye ne ƙabilanci ne, ko bai bayyana ba? Maganar sace-sacen nan da menene, wallahi ƙabilanci ne. Mun ce a shiga a hana, sun ce a'a, wannan ɓangare ce wancan barayi ne, wancan ɓangare ce wancan barayi ne, wannan ɓangare ce wancan mu wayago ne suna kashe mu, wannan ce ma suna kashe mu. Ba shine two fighting ba? Mu shiga araba, a'a. To in sun kashe yan wuta, in kai ma an kashe su, kai ma dan wuta. Me yasa ka zama dan wuta? Dan kana so a me? Alhali akwai fuska hanyar me sulhu. Akwai yadda za a yi sulhu, kisan da ke arewa ya tsaya, har da na Boko Haram. Na Boko Haram ban sani ba, daga farko gaskiya ina cikin wanda suke cewa gaskiya wayan mutane a murƙushe su kawai. Ban sani ba, amma da na yi magana da wani shugaban ƙasa, ya ce shi da kanshi ya ji ya zauna da su, ya ce a yi sulhu, suka ce eh mun yadda a yi sulhu. Ya ce to ku yi kwana 27 ba kwa kisa, ba kwa halba bindiga, suka ce mun yadda. To me za ku yi? Su ma a ba kashe mu. Ya ce sai je samu shugaban ƙasar lokacin, ya same shi sai ya ce kai, leave the let them kill themselves, ƙyale su su kashe juna. To kun ga abin da ake ciki kenan. Saboda ka arewa za mu iya samun zaman lafiya cikakke in an ba mutanen da ya kamata su shiga tsakani a yi sulhu, za a iya. To amma ina suke? Ina suke? Hankalinsu na wani wuri. Summer holiday ya kusa, za a je Ingila, za a je America, hankalinsu baya nan. Lokacin umra da hajji ya yi, za a je umra, za a je hajji, hankalinsu baya nan. Lokacin raba budget ya yi, za a karɓi daloli, hankalinsu me? Hankalinsu baya tare da talaka fa. Hankalin na wani wuri can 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 daban.
Yaushe za su damu da talaka suna kashe kansu? Abu ne da za a tsayar da shi, abu ne da za a iya maganin shi. Ba wani zai gaya mu da ba, mun je mun gani, mun cuɗanya da shi. Wani zai ce a'a, sun yi nisa. Ina suka yi nisa? Ba su yi nisa ba, sai dai ba ɗauki hanya ba. Amma mun ji kamar an fara cewa za a yi kwamiti ko ministry, ko ministry ne ko kwamiti? Ministry ne, ba kwamiti ba, ministry. To wannan hanya, insha Allahu, in an ɗauki mutanen da ya dace a ministry, insha Allahu wannan hanya za ta kawo zaman lafiya ƙasar nan. Wannan abin da muke tunani tuntuni lokacin da namu kenan ya ma fahimci cewa akwai buƙata ma yaƙi. To ga wani zai yi in yi haka, insha Allah, inda an sa mutane da suka dace kuma ba su cinye kuɗi ba, suka yi aiki na ministry, sai ya zama duk wani mutumin makiyayi da ke daji ke da matsala. Domin cikin matsalolin su ce soja sun kama muna mutane, DSS sun kama muna mutane, wannan wani an kama shi ya ɓace. To a cikin kuwa zai iya tunkaran soja ya ce, "Kai, waye tare da ku?" Amma in akwai ministan su, zai iya zuwa soja ya ce, "Kai, da wa da waye da waye a cikin ku? Mu ji me case ɗin shi." Ko ba haka ba? Ya je DSS, waye ku kama, wa ku kal. In sun samu hanyar nan da za a su ma su zama mutane, wannan matsalar me ta kare. Saboda haka a ba da haɗin kai, wannan shi kaɗai ne abin da gwamnatin nan ta yi gaskiya, dole a yaba mata, dole kuma mai ƙara mu ƙara yaba mata, domin mun nemi namu ya yi mai kunnen ƙashi. Saboda haka mutanen da ke gari da mutanen da ke daji, lokacin ya zo a bar yaƙi. Kuma yana sake gaya muku, duk wanda ya kashe wani, wai ɗan banga ya kashe ɗan daji, ɗan daji ya kashe ɗan banga, dukansu biyu 'yan ina ne? 'Yan wuta. Dukansu 'yan biyu 'yan wuta ne. Domin me? Wanda aka kashe shi ma yana niyan me? Wanda ya kashe daman shi daman, me yasa ka kashe shi? Ala ayi sai ka kashe mutum. Kai, ko mutum ya saci mutane, ya saci, za ka kashe shi? Ba za ka kashe shi ba, sai ka kashe wurin hukuma. Inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'a. Za mu zo kan ayan ayatul hiraba, sai an yi musu hukunci, ba kawai ka ga mutum ka halbe shi ba. Kamar yadda wani shugaban daɗin nan ya ce wai, "Anybody you see, kill him, shoot him at sight, shoot." An taɓa shoot at sight wani? Dole kana daji yau ɗin nan da zan kwashe kun kai ku daji, dole abun farko da zaka fara tunani, har in kana da dabba, ka sa abun farko da zaka fara tunani shine ka samu bindiga. Domin baka da bindiga, mai bindiga zai zo ƙwace maka mai shanunka. So wasu suna da bindiga ne ba wai don barayi ba ne, don kare kansu. Kai baka iya kare su ba. To ne kuma biya tsaya. Saboda haka yanzu dai abin da za mu koya daga wannan aya, bai halatta ɗan uwa biyu, bai halatta ɗan uwa biyu su yi mai su yi faɗa, babu shi. Saboda haka mu ajiye makamai. Arewan nan muna kira da mutanen daji da mutanen birni da Boko Haram da kowa ya ajiye makamin shi. Kowa insha Allah, ƙasar nan na da faɗi, ta ishi kowa. Wanda bai son boko, ko me yake so, ko Chinese yake so, a bai makarantar, ko me yake so a mishi insha Allah. Allah ya taimake mu. Inni uridu.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
To da ya ce ba zai mika hannun shi kashe dan uwan shi ba, domin inni akhafu Allah rabbal alamin, ni na tsoron Allah ubangijin talikai, mai tsoron Allah bai kisa. Inni uridu, kuma ni lalle ina so, an tabu a yani tarja, ina so ka koma, bi ithmi, ka kwashi zunubai na, bi ithmi qatli, da in ka kashe ni, wato in ka kashe mutum ba da gaskiya ba, duk zunuban shi ka ɗauko ka lafta ma kanka, wasu ka da kuma zunubanka, allazi irtakabtahu min qabl, da wanda ka aikata su Kafin ka kashe ni, fa takuna min ashabin nar, ka kasance daga ma'abotan wuta. Wala urida an abu bi ismi, kuma ni kuma ban so in koma da zunubanka, idza qataltuka, na kashe kafa akuna minhum, zama daga cikin mutanen wuta. Qala Allah ta'ala wa zalika jazaa'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai. Wa yumkin an yakuna min tamami kalam al-habil, kuma zai iya zama wa zalika jazaa'ul zalimin ne zama cikin ƙarshen magana Habil ne da ya ce ina so ka koma da zunubi na da zunubinka ka zama mutane daga cikin mutanen wuta. Ashe kun ga kenan wanda ya kashe wani ba tare da gaskiya ba ya ɗauki zunuban sha koma ya lafta ma kanshi kisa. Shi yasa annabi ke ga sahabbai la tarji'u ba'di, la tarji'anna ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku dawo bayana kafirai sashen kuna, amma shaidan sai da shiga yaƙi tsakaninsu. Shaidan ya kulla can ya kulla nan ya kawo shubuhat, ya shiga yaƙi tsakaninsu. To abin da ake musu fata shine wanda suka yi Badar suka yaƙi suka abin da ana fata insha Allah Allah zai yafe musu duka abin da ya kamata. Amma me ba abun koyi ba ne wannan al'umma ka ta koyi da wannan yaƙi tsakaninmu. Babu wani dalili da zai sa musulmi yaƙi musulmi ɗan uwan shi, babu shi wannan dalili. Har in an kai irin wannan zamani na fitina wanda ke yaƙi tsakanin musulmi, to aka ce ka samu ma dutse, in kana da takobi ka samu dutse ka dinga dukan dutse da takobin kasiya dallashe, wato kada ka samu ma dalilin da zaka kashe wani. Ba musiba kaman kashe wani ba tare da haƙƙi ba tare da shari'a ba, iyakan musiba kenan. Balle masu kashe mutum don wai waya. Mun bai yara da jahilci, yana tsammani wai dan yana son waya ya samu mutum ya soke shi da wuka ya jahilci na ya kai. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Fatawa'at.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
To duk da wa'azin nan da ya mishi, in ka mika hannunka ka kashe ni fa ni ba zan mika hannuna in kashe ka ba, wallahi ni na tsoron Allah rabbul alamin, kuma ni ina so ka koma da zunubi na da zunubinka ka zama cikin mutanen wuta. Ya mishi fa gargaɗe da wuta. Wa tawwa'at yani zayyanat lahu nafsuhu, duk da haka ran shi dai ƙawata mishi qatla akhihi, kashe dan uwan shi. Duk da haka dai hasada mugun ciwo, shi yasa ake neman tsari daga hasada. Min sharri hasidin idza, lokacin da ke hasadan nan ne matsalan, ba wai hasadan bace, hasada ba ta komai, amma hasid shi mai hasadan ne ke yi. Lokacin da kuma hasadan ta zo mishi, zuciya ta hasada ta zo mishi, ba abin da ba zai iya ba, zai iya kisa, zai iya sa ma guba, zai iya maka cutar da kai. Saboda haka fa tawwa'at lahu, ran shi ta ƙawata mishi qatla akhihi fa qatalahu, ya kashe shi. Fa asbaha fasara min al-khasirin, ya zama daga cikin masu hasara bi qatli, da kashe shi. Walam yadri ma yasna bi, ya kashe shi to ba taɓa yin kisa ba, sai rasa me zai yi da shi. Li'annahu awwal maitin ala wajhi al-ard, shine farkon wanda ya mutu a duniya cikin bani adam, min bani adam. Fahmalahu ala dhahri, ya ɗauke shi a bayan shi, ya rasa ya zai da dan uwan shi ya kashe shi. Kaman kwanan na aka nuna mana wata mata ta kashe mijinta ko bayan ta kashe shi kuwa ta suka mishi wuka, kuma sai ta kwanta kan shi tana kuka.
Tana ya tashi tashi kar ka mutu.
Tawwa'at laha nafsuha qatlihi, zuciya ba kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wasiya da yake ce la taghdab, la taghdab, kakkai hushi, kakkai hushi. In hushi hushi ya maka ka zauna, in ya tsanani je kai alwala, kana alwala ɗin nan zaka mai. Sannan kai hushi kakkai magana, in dai kai hushi ka kama harshen ka, domin wani ya rabu da matar shi. Akwai ma abin da ke kawo talak banda hushi?
Babu.
Hushi, kisa hushi, cuta hushi.
Saboda haka sai zama daga cikin khasirin, ya kashe shi, ya rasa yadda zai yi. Fa ba'atha Allahu ghuraban.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
To fa ba'atha Allahu ghurab, yana ɗauke da ɗan uwan shi, ya rasa yadda zai yi da shi, ya kashe shi. Adam kuma ya tafi Hajj, ba san yadda za a yi da shi ba, sai Allah ya aiko mishi hankaka. Yabhathu fil ard, yana tona ƙasa. Yanbushu turabi min qarihi, yana yi da kofat da bakin shi, bi kofatan shi wa bi rijlaihi, da kafafuwan shi. Wa yuthiru ala ghurabin mayyit ma'ahu hatta warahu. Akwai wani hankaka wanda ya mutu, yana rami, yana dora, yana tura ƙasa akan wannan hankaka har sai da rufe shi. Liyuriyahu kayfa yuwari, domin ya nuna mishi yadda zai suturta dan uwan shi, yasturu yani sau'atahu, jistatahu, wato gangan jikin shi, gangan jiki a kai dan uwan shi. Da ya ga haka ya ce ya wailata, ya ka ya kai tona, a ajastu ana kuna, shin zan gaza ana kuna misal hadal gurab, in zama kaman wannan hankaka, fa uwari ya sau'ata hai, kuma in suturta wato gawar dan uwa na akhi. Fa asbaha minan nadimin, ya waye gari yana cikin masu nadama ala hamlihi, na ɗaukan shi, wa hafrin lahu, kuma ya mishi rame, wa warahu, ya burne shi. Wa mujarrajin nadam, shin wannan nadaman da yayi laysa bi tawbatin, ba tuba ba ne nadaman nan. Lianna tawba, domin tuba, inna ma tatahaqqaqu bi iqla, tuba tana tabbata ne bil iqla, sai ka bar zunubi. Wal azmi ala alla ya'uda, kuma kai azumi ka kudurta cewa ba za ka sake dawowa zuwa ga wannan zunubi ba. Wata rana kama yin kina tunanin, kuma ka riske abin da za ka iya riske shi. Falan yandam nadaman taibin, saboda haka bai tuba tuban masu, bai nadaman nadama masu tuba ba, sai zama cikin masu nadama, ya kashe dan uwan shi. Kun ga kenan in Allah ya aiko maka mai alheri, mai wa'azi, Allah ya girmama ka. Saboda haka kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, wa Allah ya aiko mana Annabi Muhammad, ai daraja ce. Allah ya sauka mana da Qur'ani ko? In kana ɗaukan wa'azinka da Qur'ani, kana da girma da daraja, li'anna Qur'an kalam Allah. In kana ɗaukan wa'azinka daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta tabbata, kana da daraja da girma, domin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi daraja gare shi. In kana ɗaukan fahimta addinin nan daga magabata salafus salih, daman su Allah radiyallahu anhum, Allah ya dada su, kana da daraja. In wa'azinka daga Qur'ani, daga sunna, daga kuma fiqhun magabata, kana da daraja da kima. Ta yi za ka ɗauki shi? Fa ba'atha Allahu ghuraban, Allah ya kame hankaka, ba jira Adam ya koya mishi ba, ba jira mai hankaka yake koya mishi yadda zai burne mai. In ya zama imaninka da addininka daga kaskantattun mutane kake ɗauka, baka da kima wurin Allah. Nakan ba da misali ne, in dai malami da rawanin shi zai shiga gidan karuwai da rawani, sai a samu wata karuwa nan ta ce, kai malam, nan ba wurinka ba ne. Kuma za a iya samu ko? Kai ma za a ce haka ko? To kaskancin ya kai in malamin da ya kamata ya yi makaruwa wa'azi ita take mishi ne, ko ba samu? Ya lalace. Ashe in Allah ya kawo muku masu daraja suna muku wa'azi, wannan babbar daraja ce. Saboda ku ji wa'azin Allah, ku jira, kar ku jira sai kaskantattun mutane sun muku wa'azi. Kuma in kun ci gaba da wannan, za a zo lokacin Za a zo lokacin da kaskantattun mutane su zama su ne a saman ku. Iza su wida al'amru li ghairi ahlihi.
Fantazir sa'a.
Za a zo in kaga kaskantattun mutane suke muku wa'azi, to kun shiga uku. Saboda haka Allah da aiko mishi hankaka, domin wanda ya kashe dan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya dan kawai hasada, wannan aiko mishi mai daraja ma ya mai wa'azi, ai wani girmamawa ne. To ku duba muna ina, muna ina Turawa suka zo suka hana mu bauta. Turawa su suka je Saudi Arabia, suka kira sarkin Saudi Arabia, suka ce ka 'yanta bayan da ke cikin mamlaka. Su suka zo nan Sokoto, ku 'yanta bayi. Na san malam an yi musu da shi da yawa lokacin da ke cewa yanzu ba ku yangi ko? Wa ya zo ya muna wa'azin 'yanta bayi? Bature da gajeren wando. Ma'ana wannan wani wulakanci ne. In ba ma ɗauka da fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin, in ba ma ɗauka wa fil riqabi, in ba ma ɗauka daga Qur'ani daga sunna mu yanta bayi, a mun ɗauke shi ne dan bature ya zo da bindiga. Wannan kaskanci ne Allah ya nuna muna. Yani ga Qur'ani ga ayi ba mu aiki da su, sai bature ya zo ya gaya muna. Ba ma haɗa kanmu, wa tasimu bi hablillahi me wai yanzu sai bature zai zo ya ce ku zo, ku zo mu haɗa kanmu, in kuma haɗa kanmu za mu ba ku kuɗi, amma in mun ba ku kuɗi akwai abin da muke so, ku bari namiji ya auri mace, mace ta me? Ta auri mace. To ina ƙasashen Larabawa, ina kuɗin su? Kuɗin nan da Turawa suke muna haka da shi, Larabawa in ka haɗa dolin Khalij da su Iraq da Iran da su, in ka haɗa suna da wannan maƙudan kuɗin da kyauta ma za su ba ku. Amma a'a, sai bature ya zo ya ce ku haɗa kanku economically, amma wurin haɗa kanku sai ya zo da dasisa, sai ya zo da me? Cuta. Yani wa'azinmu shi yasa yau ɗin nan in kana so shugabanninmu ba ma na kafirai ba, shugabanninmu in kana so su yarda da wani abu ka ce aha, this is what the Americans said. In America sun ce haka ya zama me? Amma ka ce haza huwa qaulullah, yana da kima wurin su? Haza qaulur rasul yana da kima? Wa haza ma alaihi salafuna bai da kima. Amma an ce bature ya ce fa.
Shi kenan star.
To kun ga kenan Allah na muna wa'azi da bature kenan mun kaskanta. Domin bature ba mai shakkan al'amarin shi, babu mai shakkan al'amarin bature cewa kaskantacce ne, cewa munafuki ne, cewa duk abun nan da yake faɗa iyakan shi a me? A bakin shi ne, maslaha kan shi ya sani shi kadai. Amma shi ne ke muna wa'azi, shi ne ake ƙoƙarin koyi da shi, shi ne standard, in ya faɗi abu shi ne gaskiya, bature. To ba ma ɗaukar ilimi daga Kur'ani ko muna ɗauka daga sunnan manzo Allah? Ba ma yi daga salaf. Salaf dama an rena su kawai gaba ɗaya, an rena su, laisa lahu hujja, bai da hujja. Su waye yake da hujja? Wayannan khalaf, khalaf mutanen zamani, wai shine hujjar shi. Kala wayannan mutanen khalaf wanda a gaban mu mun gansu suna tsoron Turawa.
Ƙwarai.
Malaman da mun gansu suna tsoron me? Kuma kowane malami yana tsoron sarkin garinsu, kuma sarkin garinsu yana tsoron me? Bature. Kun gane silsila? Kowane malami yana tsoron sarkin garinsu, sarkin garinsu yana tsoron me? Bature. Wai wayannan ne su ne in abin da suka faɗa shi ne addinin Allah. Amma wayancan da su suka yaƙi arnan, suka tabbatar da shari'a da musulunci, wai su ne maganar su, a ba su da hujja. Kun fahimci? Shi yasa wayannan malaman nan wallahi mufsiduna fil ard. Malaman na hadde namu na sunnan mufsiduna fil ard.
Ji yanzu ƙasa yadda muka shiga irin bala'in talauci, ko ba yi? Ni dai ina jin shi gaskiya. Domin duk wani abu da ya zo maka, man mota kawai, man mota ya cinye shi. Wallahi da yawa mace za ta zo ta wallahi abincin da ma abin da ma ya zo da ita wurin ba ta da shi. Talauci. Malaman da za su yi wa'azi ba a jin magana su, ba wai ma shugabannin ne ba sa ji ba, su talakawan da suke wahalan ma suna jin maganan malaman da ya kamata su ji maganan su?
Ba sa ji.
Ba sa ji ko?
Ba sa ji.
Ba sa ji. Kuma aka ce wanda bai ji bari ba me? Ya ji hoho ake ji yanzu. Hoho. In suna zuwa yi musu zaƙin baki, a zuwa yi musu abubuwa, a yi al'aklu biddin, al'aklu biddin. La shugabannin la mabiyan, ba mai jin magana, ba mai jin wa'azi. Kowa shi yasa kowa Allah zai mishi wa'azi. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu. Kowa Allah zai mai da abin da ya dace. Su shugabanni sun yi uwar shegu, ba sa jin kunya. To ga sunan yara yanzu za su taso su muku bore, yara ƙanana. Mu muna can gefe muna kallo, muna can gefe muna me? Domin mu sa baki ma wata daraja ce. A basu da me? A basu da yara. Inda har yaro zai sa ka, na tuna lokacin da aka yi End SARS, wancan gwamnati shugabanta yana da taurin kai, amma duk da taurin kan shi sai da ya zo ya musu abin da suke mai. Mu gashi muna so mu gan shi a ce a bar yaƙi tsakanin musulmi ya wahala, amma ga 'yan kudu 'yan SARS suka tsaya, sai da ya fito ragma an fihi ya ce eh to za a yi, za a gyara. Kuma wayannan su 'yan sandan na an me an rushe su, sannan kuma za a biya me waye mishi wa'azi? Yara. To ya nuna matsayin shi kenan wurin Allah. To su kuma talakan su ma da suke wahala, sai Allah ya baku shugabanni irinsu, ba ku ba, irinsu su ɗanɗana su ji shi ai wa'azi ne. To Allah ya maka wa'azi da irinsu, to ya nuna kai ma baka da wani matsayi. Domin da Allah ya maka wa'azi da irinsu Sardauna, irinsu Murtala, irinsu wayannan bayan Allah su ce ku bari, to Allah yana ganin ka da kima. Amma sai Allah ya kawo maka wanda bai damu da kai ba, ka can ka mutu ka wahala. Allah na ma wa'azi. Domin malamin ya maka wa'azi ya ce qala Allah qala Rasul, baka ji, sai Allah ya kawo maka wanda ba ruwan shi ya baka me? Ya baka wahala. Shine muke fama a ciki yanzu. Saboda haka abun wa'azi ne, mu dai muna nan gefe muna roƙon Allah kada Allah ya sa muna fitinan nan ta zo ta lalata muna gari, ta kawo muna fasadi cikin ƙasa. Kuma muna fatan mutane masu jin wa'azi su sauri su ji wa'azi, gwamnati ta ji sauri ta ji wa'azi, ta yi gyare-gyaren da za ta yi da sauri. Su kuma jama'a su ji tsoron Allah, alfasha da munkar da dukkan wani fasadi da ka sani ana yi. Wannan auren abun da ake tuntuni ba mun sa akwai ɗan daudu ba? Me maganan ɗan daudu, me ma'anar shi? Mutum da maza ke bi ko? Dama na yi. Da me ake maɗigo ko? Akwai wani abu ma da na ji, wai mutum ne an san shi na ƙetarawa gidajen mata ko? Matan aure? Eh?
Kwarto.
Kwarto. To ya baka samu kalman kwarto in babu shi? Matan aure cikin gida ƙato ya zo kuma ya yi da me da su?
Fasikanci.
Ya fasikanci da su. To wannan al'umma kuma take jira wai Allah ba zai jarabe ta ba. Dole mu bar fasad. Dole mu dawo Allah, mu ji tsoron Allah, sai ku ga Allah ya yi muna, Allah ya taimake mu. Wani zai cewa to ai ga kafuran can su ma suna, to Allah ya basu ne?
Kafirai Allah bai basu ba, suna cikin bala'i da tsoro da fitina da kashe-kashe, ba abin da ba sa samu. Saboda haka mu dawo Allah, mu tuba mu Allah, mu yi abin da ya dace, insha Allah Allah zai kawo mana sauƙi. Kuma mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin wannan ƙasa, kare mu daga dukkan fitinoni.
Wannan ya ce akramakallahu, kamar da malam ya yi bayani akan cutar hassada, ya ce akramakallahu, muna roƙo malam ya ɗan ƙara faɗaɗa mana ilimi, saboda mafi yawancinmu ba kowa san irin wannan cutar ta hassada ba.
To hasada fa akwai gibta, akwai hasada. Hasada shine in ka ga ni'ima a wani sai ka yi wato tamanni zawalin ni'ima min ghairik. Kaga ni'ima, kaga mutum masha Allah kun taso tare, sai Allah ya mishi mota, ya samu mota ko ya samu aiki, sai kana fata ya accident motan ta lalace ko a kore shi wurin aiki. Shi hasada. Ka nemi ni'imar wani ta gushe, dan uwanka. Amma akwai gibta. Gibta shine ka ga mutum ya samu ci gaba, kai ma sai ka ce Allah da ka bashi wannan, ya Allah ni ma ka bani. Kamar ya Zakariya, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha qala ya rabbi, qala ya Maryam anna laki hadha, qalat huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi. Hunalika da'a Zakariya rabbahu. Da ya ganima wurin Maryam, maimakon ya mata hasada, a ke ya mace, ke ya Allah zai miki mu'jizozi, ya miki kaza, ya fara a.